Auren Kwangila, littafi na uku. To alhamdulillahi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata da daidai inda Binta yana kwala mata kira, amma ina shigewa ta yi ɗakin ta rufe har da ma saka sakata, sannan ta ruga ta faɗa kan gado tana gunjin kuka. Naushin iska yana faɗin shit, shit, shit. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Ummin Fasihu ce, wato Ashanti Love, wanda ta sanya masunan labarin Contract Marriage, wato auren kwangila a Hausance. A ci gaban labarin, a ranar babu wanda ya barcin kirki cikinsu, musamman ma Sauda da ta kusan kwana tana kuka. Da asuba a kasalance ta tashi tana sallah, ko lazumi ma kasa yi ta yi, barci ya ɗauke ta akan sallah saboda rashin isasshen barci da ta yi jiya. Sai ƙarfe 8 ta farka, wanka ta shiga yi, bayan 'yan mintuna ta fito, sannan ta yi shirin aiki a kasalance. Har yanzu ma ta kasa yarda da abin da ya faru jiya. A hankali take saukowa a stairs ɗin, hannunta ɗaya da waya, ɗayan kuma rataye da side bag ɗinta. Dago kai yayi ya kai dubansa saitin inda ya jiyo takun takalminta. Kallo ɗaya yayi mata ya gane kukan da ta yi jiya ba kaɗan ba ne, saboda yadda idanuwanta suka ɗan kumbura, gashi ba sa da da bushewa ba. Tunda suka haɗa idanuwa ta kau da kai, sannan ta nufo shi a kasalance. "Ina kwana, Dad?" Ta gaishe shi in a formal way. Kamo hannunta yi zai zaunar da ita kusa da shi, ta janye cikin wayan cewa, "Dad, I am late, zan wuce aiki." Ƙara kamo hannun nata ya ce, "Breakfast baki karya ba fa?" "I am okay," ta amsa ta taƙaice. "No, dole ki ci wani abu, please sit down." Za ta buɗe baki ta yi musu kenan yayi saurin katse ta da "Please." Babu musu ta ja kujera ta zauna, da kanshi yayi serving ɗinta sannan ya tura mata gabanta. Babu musu ta jawo abinci ta shiga ci, sai dai duk yadda ya so su haɗa ido ta ƙiya. Tutturawa ta ta yi har ma sai da ta ci rabi, sannan ta tura plate ɗin ta goge bakinta da tissue. Kamo hannunta guda yayi, ganin tana niyyar tashi hakan ya sa fa sai ko dawowa da ta zauna. "Shalele, fushi kike da daɗin ki ko?" Shiru ta yi kanta a ƙasa. "I am so sorry, Shalele. Ban yi hakan don ɓata miki rai ba. Kawai dai bani da zaɓi ne. Shi kaɗai ne option nawa. Gabanki ke ma kin fi ni sanin halin da nake ciki, ba sai na sake miki bayani ba." Ya faɗa a tausashe yana murza hannunta. Har yanzu shiru tai, bata ce komai ba kuma bata ɗago ba. "Shalele, idan da ina da yadda zan yi, nima da tun farko zan yi rejecting ɗinsu, amma a halin yanzu they are my last hope. Dan ba a son mutum na fidda rai akan rahamar Ubangiji. Arziki da rashinsa duk na Allah ne, saboda ba ma son talauci sai mu saba ma Allah. Dad, shin wayo za mu yi ma Allah ne? Ka sani Allah ya san da mu kuma ya san halin da muke ciki. Akwai waɗanda suka fi mu ma shiga matsala kuma sun ɗauki ƙaddara. Why not? Mu ma mu yi koyi da su. Dad, wannan kwata-kwata is not an option. Haram ne. Shalele, Allah na yafe ma duk wanda fa ya nemi yafiyar shi. Za mu nemi yafiyar Allah bayan mun gama komai. Allah gafurur rahim ne." Shiru Sauda ta yi don takaici ya ma hana ta magana. "Say something please, Joel." Janye hannunta ta yi daga riƙon shi ta ce, "Dad, ba zan iya ba, tunda ba za ka iya rungumar kaddara ba, ni zan sayar da bakery ɗina sai ka yi settling ɗin komai. In ya so sai na nemi aiki." Da a da ne zai yadda, amma yanzu babu abun da yake so kamar ya zama surukin AA. So maganar ma sayar da bakery ma bai taso ba. "Shalele, sayar da bakery ɗinki won't help. Kawai dai amincewarki ne kaɗai zai taimake ni. Damn, I am sorry. Ba zan iya ba," ta faɗa ta shafi sace za ta wuce. Kamo hannunta yi da sauri tare da juyowa da ɗan ƙarfin. "Don't you dare walk out on me, okay? Ina miki magana zaki wani tashi min ki wuce? Ni tsaranki ne?" Ya faɗa ɓacin ransa ya bayyana da yake dannewa. Kallon shi take, idanunta suka kawo ruwa, don matan da take bai taɓa ma yi mata magana cikin wannan yanayi ba. "That it okay. Kina iya tafiya. A tunaninki mai share min hawaye na ce ke a tunanina. A tunanina ke mai rufa min asiri ce, but I am made a mistake. Dad." Sai kuma ta fashe da kuka. "Go, kawai ki tafi, na gode," ya faɗa yana barin falon dama da ma gidan baki ɗaya. Kuka Saudar ke kamar ranta zai fita, ta rasa gane me yasa idanuwan daɗin ta ya rufe har haka. Bukari ɗin da bata fita ba kenan. Ranar ta ci kuka har ta gode wa Allah, sai da ta yi ma 'yan bakari ɗinta ƙaryar ba ta jin daɗi, sannan ta wakilci PA ɗinta ta yi canjin komai. Ta yi takin komai. Yini ta yi cikin kunci, ranar ta yi jiran dawowar Daddy, amma har bacci ya ɗauke ta bata dawo ba.
Bai dawo ba. Washe gari ma tun kafin ta fito ya fita. Duniya ta yi masau da zafi don kwata-kwata ma Dad ya fita harkanta. Abin da bai taɓa yi mata ba kenan. Kullum cikin kuka take dan ma bai ma bari su haɗu ba. Ko da ma sun haɗu baya amsa gaisuwar ta, bare ma a zarce yin magana. Dama da ma ya ganta zai fice ko ya shige ɗakinsa, bai ƙara fitowa ba. Duk da damuwa da take ciki na shariyan Daddy, hakan bai sa ta jin za ta amince da buƙatar shi ba. She is stubborn. Ta gado taurin kai ne a wurin maminta. Yau Monday da wuri ta shirya cikin wata gown ɗin atamfa mai A. Sannan ta yane kanta da gele mai ɗan girma. Sosai ta yi kyau, duk da kallon da ɗaya kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana cikin damuwa. Fitowa ta yi falo kamar yadda ta yi za ta zo, da ya riga ta. Ita ma saka kai kawai ta yi ta fita ba tare da ta kula breakfast da aka jera mata ba, don ita aka jera su. Motar ta ta shiga, sannan ta karya motar hanyar kamfani ɗin AA Enterprises. Dole a yi ta yau ta ƙare, ko mutuwa za a yi wallahi sai dai a yi. Ta gaji da attitude da daddynta ke nuna mata, ba za ta iya jura ba kwata-kwata. Kuma dole ne yau ta ga AA. Cikin ƙwarewa ta shigo da motar cikin ƙatuwar haraban shahararren kamfanin nan da take ta jin labari. Parking ta yi a parking space, sannan ta fito a hankali. Cikin wayancewa take ƙare mamakikin ƙayataccen kamfani ɗin kallo, tana tasbihi ga Allah Subhanahu wata'ala. Kallo ɗaya za ka yi ma kamfanin ka san mamallakin kamfanin tataccen mai kuɗi ne, don duk inda ka wulga glass ne, kamar da shi aka yi ginin, hatta entrance door ma na glass ne. A wajen hannu ta je ta wanke hannunta kamar ma yadda yake doka a kowane wajen da za a yi cuɗanya da mutane tun shigowar wannan cutar COVID-19 aka sanya. Sannan ta je wajen ƙofar ta latsa button ya buɗe, sannan ta shiga, ya rufe, sannan ta sake buɗewa ta ciki. Masha Allah ta furta tunda ta saka ƙafarta ta shiga ciki. Watakan wani sanyi mai daɗi ne ya buge ta mai cike da sanyaya ƙamshi da nishaɗi haka ta ji. Zuƙar iska ta yi a hankali tana lumshe idanuwa, sannan ta burzar tab wani sanyin ma sanyin daban ne. Cikin natsuwa take takawa zuwa wajen receptionist ɗin da ke gefe, tana yi tana ƙare ma wajen kallo a wayance. Kujera da ke jefi-jefi a wajen ma abun kallo ne, don kujeran kowanne da kowanne yana nan daban-daban, babu wanda zai zauna kusa da wani saboda atishawan zamani. Wajen receptionist ɗin ne ta nufa, mace mai fara'a ta gaishe ta. "Welcome to AA Enterprises, ma'am. How may I help you?" Ta faɗa fuskar ta washe tana fara'a ta ga wacce ta zo don kasuwa. Ɗan gyaran murya Saudat ta yi, sannan ta ce, "Thanks you. Please, I want to be directed to the CEO office." "Okay ma'am, here you are." In ji receptionist ɗin. Tana miƙa mata wani kati wanda ban gane me aka rubuta ba. Amsa ta yi ta yi mata godiya, sannan ta bar wajen tana kallon kat ɗin. Wajen lift ta nufa ta yi typing ɗin floor number ɗin a sannan ta shiga. Cikin 'yan sakanni har ta ya kai ta ƙofar ta buɗe ta fita. Ƙauyencinta kusan ma fitowa fili saboda haɗuwar wajen ya wuce ma misali, sai yanzu ma ta ga can ƙasa ashe ma nafila ne kyau ɗin. Cikin natsuwa ta taka zuwa desk ɗin sakatare ɗin wanda hankalinta ke kan system ɗin gabanta, tana kallo hankalinta kwance. Ganin kamar ma ba musulma ba ce sakamakon bingilelin kayanta da uban gashin doki da ta tela ma kanta ya saka ta cewa "Hi" maimakon ma sallama. Ɗagowa Helen ta yi tana kallonta. Wata kyakkyawar budurwa ta gani mai mugun shiga rai. Ga ta dai ba wani ado ta yi ba ko kwalliya irin na hauka, amma ita kanta ta burge ta. She looks so simple and unique. "Hello, how may I help you?" Ta amsa tana mata wani kallon raini don a tunaninta irin 'yan matan nan ne masu kawo kansu wajen boss nata, duk da ta ga wannan kamar ma natsatsiya ce ko gashi ma ga yanayin shigarta. Duk da ta lura da irin kallon raini da matar ke binta da shi, hakan bai sa ta nuna komai ba, ta ce, "Yes please, ina son ganin CEO naki ne." Wani kallon up and down ta sake binta da shi, zuciyarta fal kishi don ita ma a haukanta son boss take. "Kuna da appointment ne?" Ta tambaya a ɗage. "No. Amma what I want to discuss with him is very important," in ji Saudat da jikinta ya fara sanyi da yanayin kallon da ta ga matar ke binta da shi alamar za ta mata rashin mutunci. "Boss baya ganin mutum sai da appointment, so I am sorry. Kya iya tafiya, idan ma kika samu appointment da shi sai ki dawo." Ta mai da hankalinta ga system ɗin gabanta. Shiru Saudat ta ɗanyi tana nazarin meye za ta ce mata ta bari ta gan shi don sosai take son ganawa da shi. "Please, I really." Katse ta Helen ta yi da "What?"
Wai ku mata me yasa ba kwa da aji ne? A yi ta koran ku amma ku yi ta naci. Ke yanzu ba da baki ji kunya ba? Kin wani wanko kafa kin zo gun namiji har ofis? Da an yi magana ku ce Muslim, Muslim, masu tsoron Allah ko? Ina tsoron Allah yake? Ki tafi da Allah kafin ya fito, don mutuncin ki zai ci, don ba irin 'yan iskan mazan nan ba ne. Sosai kan Sauda dai kulle, wai tsaya, me take shirin kiranta ne da shi? Kafin ta samu zarafin magana, ƙofar ofis ɗin CEO ɗin ya buɗe, sai ga ya fito cikin shigar suit baƙa da shirt ɗin ta fari. Turus yayi ganin sa tsaye, kasancewar tashin Helen tana zazzaga mata bala'in. Kallon Saudat ya tsaya yi yana na 'yan daƙiƙu, sannan ya kalli Helen. "Helen, what's going on here?" Cikin ladabi ta fara cewa, "Sir, wai Mr. AA take son gani, kuma ma ba sa da appointment sa." Kallon Saudat da ke kallon sa ita ma ya ce, "Hello miss." Da ƙyar ta iya cewa hi saboda yadda take ji. She felt totally embarrassing him. Jin yadda Helen ta fassara ta. "Mr. AA zaki gani?" Ya tambaye ta a tausashe, kamar ta ce a'a ta fasa, sai kuma ta ɗaure, ta daure, ta ɗaure, ta daure, ta cije, ta lamuce, ta ce, "Yes, amma ba prop, tunda dai sai an samu appointment da shi. I'm sorry," ta faɗa tana niyyar juyawa. Saurin tsaida ta Sadiq ɗin yayi da cewa, "Wait please, I'm sorry, ba haka ba ne, bari in yi miki iso." Juyowa ta yi a sanye ta ce, "A'a, ba matsala fa, zan nemi appointment ɗin." "No please, ki tsaya dai ki bari ne miki iso," ya faɗa yana juyawa da sauri ya buɗe ƙofar da ya fito ya shige. Da kallon mamaki Helen ta bi shi da shi, ita kuma Sauda daɗi ta ji, ko babu komai za ta samu damar rama wulakanci da Helen ta yi mata. "Hai, a tunanina kallo ɗaya za a yi mini ni da ke a tantance. Hi, a tunanina kallo ɗaya za a yi ma kai, ban gane ba. Hi, a tunanina kallo ɗaya za a yi ma za a yi mini a tantance waye cancanci sunan karuwa." Saudat ta fi ƙarfin taɓa namiji sai dai su bi ta. Maza da yawa sun mutu mata, masu kyau, kuɗi da aji, me za ta yi da tsoho akwala? A tunaninta tsoho ne mai kamfanin ma. So it is better ki dinga tauna kalamanki kafin ki furta su, don mata suna suka tara, kowace da yanayin yadda take jin kanta. Kin ji ko? Daidai nan Sadiq din ya fito yana faɗin, "Bismillah madam." Wani kallo ta sake watsa ma Helen, sannan ta bi shi a baya, ta bar Helen hangame da Mount tana tunani. A hankali ta sanya kafa ta cikin ofis ɗin, wani daddaɗan ƙamshi na mata marhabin. Sai da ta shiga sannan Sadiq ya fito yana rufo musu ƙofar. Tsayuwa ta yi ta kasa gaba ta kasa baya, don ji ta yi duk ƙarfin gwiwarta da ta shigo da shi ya zirare ya sauka ƙasa, ta bar shi a ƙofa. Ba ta ma son ɗago idanuwanta ta kalle shi don ma ba ta buƙatar hakan. Haka ta yi ta tsayuwa kanta ƙasa tana jiran a yi mata iso, amma shiru. Shi ma ɓangaren Ashraf hakan take, don tun da Sadiq ya zo ya ƙyanƙyasa masa ya tsinci kanshi cikin ɓacin rai. Wato like father like daughter. Yadda uban ke da kwaɗayi hakan diyar ma, tun da dai gashi ta kawo kanta. Hakan ya sa ya ƙi dawowa, ya ƙi ɗagowa ya kalle ta tunda ta shigo. Jin shirun ya yi yawa ne ya samu damar ɗagowa lokaci ɗaya, taraf suka da ido dukansu. Gaban Saudat ne ya faɗi, ta yi saurin janye nata idon. Wannan ne AA ɗin ko ɗan shi ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Shi ko a kwalar shi ɗin shi, don ba wani tsayawa ƙare mata kallo ba, ballantana har ya fahimci wace ce. "Good morning sir," ta faɗa cikin rawar murya. Shiru yayi kamar ma ba zai amsa ba, sai can kuma ya ce, "Morning." Ganin bai da niyyar yi mata iso ya sa ta samun courage ta ƙaraso gaban shi, ta ja kujera tana faɗin, "Me ai?" Banza yayi da ita, ita ma bata jira amsar shi ba ta zauna, dan Allah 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 take yi ta yi abin da ya kawo ta ta koma. Shiru yayi ya ratsa ofis ɗin, kowa da kowa shiru yayi. Ni ma nan da na tsaya shiru ne. Tana kokonton ta yi magana ne ko ta bari ya fara magana. Ta yi shiru tana tunanin wanne ya kamata ta yi. Ganin wankin hula na son kai ta dare ya sa ta yin ƙarfin halin cewa, "I'm Saudat Shamsu by name." Shiru ta yi ganin ya ɗago ya zuba mata cat eyes ɗin shi da ya kusan rikita ta. Janye idanuwa ta yi saurin yi, sannan da ƙyar ta sake buɗe baki ta ce, "Ni ɗiyar Alhaji Shamsu Kankiya ce." Ya buƙace ta cikin tsarewa da idanuwa. "How may I help you, Miss Shamsu?" Ji ta yi ma ta takura da kallon ƙwarilla da yake binta da shi. Cikin inda inda ta fara cewa, akan previous maganar ku da daddy ne.
Na auren contract shine kika zo yi min godiya da na zaɓi ne hakan da babanki ko? Koko shine yasa kika zo nuna jin daɗinki na zama mai sa'ar da za ta aure ni? Ya katse ta da faɗin haka cikin raini. What? Ta faɗa a zuciyarta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. No, no, ba haka bane. To ya ne? Ya sake katse ta. Kin zo ne don ki gani ki ji sanyi ne koko kin zo ne don ki selfie da ni a samu abun ɗorawa a status, ko kin zo ne don kina buƙatar kuɗi? Faɗi, wanne ne ya kawo ki daga ciki? What? Wannan karan ta yi exclaiming a fili. Okay, nawa kike so? Dama na sani, ba sai kin zo ba. Na san duk macen da ta samu wannan opportunity din ya same ta, sai ta yi kamar ma ta kashe kanta dan daɗi. Sai dai da fatan tsohon naki ya gaya miki this is a contract marriage. Babu abin da zai shiga tsakaninmu. Zan baki kuɗi da suna, don daga inda ma kika aure ni kin yi suna, amma ba zan baki kaina ba. I am not that cheap. Babban goro, ni mai tsada ne. Wutsiyar raƙumi ke kanki kin san ta yi nesa da ƙasa, ba sai an faɗa ba. Don haka kar ki crossing limit ɗinki. Yes, as I was saying, nawa kike da buƙata, ɗiyar Shamsu? Hmm? Faɗi ko nawa ne in baki? Saudat was shocking. Dumbfounded, angry and overall embarrassing. Kallon shi take, idanunta na canza launi from pure white to red, pure white to red. Ta sauya, ta bala'in sauyawa. Idonta ya bar inda yake ya koma ja, tamkar wani jazar ɗin mangwaro da ya nuna. Tunda take ba a taɓa ci mata mutunci irin na yau ba, ta ji yau gaba ɗaya ma an ci mata mutunci ƙololuwa. Ba an kara ba na ji saukar abu a fuskata. Razana ta yi ta bi abin da kallo inda ya faɗi. Ta ga rafa 'yan dubu-dubu ne guda biyu. "Ɗauka ki ɓace min," ya faɗa yana mai da hankalin shi kan sai ɗin gaban shi. "What?" Ta ƙara exclaiming tana miƙewa tsaye. Me? Ta faɗa tana nuna kanta da yatsa, hawaye na taruwa idanuwanta. "How dare you? How dare you?" Ta faɗa muryarta na cracking. Wani kallo ya watsa mata sannan ya ja dogon tsaki yana can. "Dalla malama, fitar mai a ofis. Ko kuɗin ne ba su ishe ki ba?" Jiki na rawa ta tsuguna ta kwasa kuɗaɗen tana mai yage fefa da aka yi bundling ɗinsu. Bai ankare ba ya ji watsin kuɗaɗen a fuskar shi. Saurin ɗagowa yana kallonta a mamakince. Watsi ta fara yi da files ɗin kan tebul ɗin shi, wanda hakan ya sa shi saurin miƙewa yana kallonta. "Hai, kin yi hauka ne? Eh? How dare you?" Ita ma ta daka mishi tsawa tamkar wanda uwarsa ce ita. "Ni zaka ciwa mutunci? Who the hell did you think you are? Gaya min." Mm? Nuna shi da yatsa ta yi da yake rawa, don duk ilahirin jikinta rawa yake, abinka da komai kuma mai zuciya. Ga hawayen da suka ƙi tsayawa. "Kayi kaɗan. Kayi kaɗan ka wulaƙanta ni. Kayi kaɗan na bi ka. Me kake da shi da zan bi ka? You have nothing. Ni ba kallon namiji nake maka ba. Don haka baka kai ma a kira ka da namiji ba. Haka zalika baka kai darajar da mace za ta bi ba. Yes, na zo nan don maganar contract whatever. Amma ba don komai ba, don in faɗa maka ba kai ne standard ɗin da zaka mallake ni ba, ko da daidai da second ɗaya ne baka kai ba. Baka da wannan quality ɗin. And also kuɗinka ba su isa su sani kallon ka ba, saboda I don't fucking care about your goddamn money. Kai suka dama, ni ko a jikina ba su dame ni ba. Lastly, ka san wanda zaka dinga ma wulakanci, domin yayin da wasu ke binka kamar yadda kake ikirari, wasu ko sanin ka ma ba za su yi ba har duniyar nan ta ƙare." Asharaf da ya mutuwar tsaye bai ko motsi ba, ya kasa cewa komai don he never expect this. Da ƙyar ya buɗe baki yana nuna kanshi da yatsa. Ni kin san ko ni waye zaki faɗa min irin wannan maganganu? Go to hell. To hell with you and your personality. Ban san ko kai waye ba, kuma I don't fucking care. Ta ida a tsawace, hawaye na gudu a fuskanta sosai kamar wanda aka laƙa ma shegen dukan tsiya. Ɗaukar handbag ɗinta ta yi sannan ta watsa mishi wani kallon tsana da rinannun idanuwanta, ta buga tsaki tare da faɗin, "Bloody idiot." Fu ta fice tana hangin ƙofar da ƙarfi. Har tsakiyar kan shi ya ji tsakinta da zagi da kuma bugawar ƙofa duk ta haɗa ta masa. A taƙaice dai ya ji ba daɗi. Bin inda ta bi Ta fita yake da kallo kamar ma har yanzu tana wajen. Zuciyar shi in banda ma bugawa babu abin da take, ga wani suya na musamman da take masa kamar an saka albasa a cikin man gyaɗa. Daidai ya fito daga ofis ɗin shi ɗauke da fayis ya ga wucewarta da gudu. Saurin bin ta yi, amma ina, har ta shige elevator. Tsaki ya ja cikin takaici, sai da fa ya yi warning ɗin Asharaf kar ya ci mata mutunci. A fusace ya nufo ƙofar ofis ɗin Asharaf da niyyar ya rufe shi da masifa. Turu sai ganin yadda ofis ɗin ya koma kamar ma na mahaukata. Ga Asharaf gefe bai ma ida dawowa hayyacinsa ba. Asharaf ya kira sunan shi yana dafa kafaɗun shi bayan ya ƙarasa wajen shi. Dagowa ya kalle shi, gaban Sadiq ya faɗi ganin yadda launin idanuwansa suka canza. Asharaf, menene, me ya faru? Ya tambaye shi a ruɗe yana kama hannun shi. Fisgewa ya cikin zafin nama yana watsa mishi jajjayen idanun shi da suka koma kamar gauta. Hanyar toilet ya nufa cikin sassarfa ya buɗe shiga, sannan shi ma ya turo ƙofar da ƙarfi. Sadiq tsayayye yana kallon ikon Allah. To wai ma me ya faru ne? Me ya faru? Abin da ya ta tambayar kanshi kenan. Da gudu ta karasa wajen motar ta shiga, kifa kanta ta yi akan steering tana ci gaba da kukanta. Dama wannan ne daɗin ke son ta aura? Lallai ma ya cuce ta. Shine kika zo yi min godiya dan na zaba miki ma shine kika zo yi mini godiya da na zaɓi in yi hakan da mahaifinki ko? Maganar Asharaf ya shiga kunnuwanta yana mata yawo a lokacin. Ko kin zo ne don mu yi selfie ki samu abin ɗaurawa a status? Kutumar ko. Cikin yatsanta manuniya ta yi da ƙarfi, hawaye na zuba idonta ta ciza. Ban taɓa dana sanin yin abu a rayuwata ba kamar yau. Lalle aikau duk abin da daɗi sai yayi, don wallahi duk abin da zai min sai dai min, wallahi ba zan taɓa yadda da buƙatar shi ba. A fusace ta tada motar ta ta ɗau hanyar bakery ɗinta. To, yau dai 'yan bakery sun ci ubansu don riƙa su ta yi Saudat kam. Abu kaɗan sai ta rufe mutum da masifa da faɗa kamar za ta cinye shi. Sun sha mamaki, matar da babu ruwanta ta shiga cikin ma'aikata a yi raha a yi fira, kuma Maryam PA ɗinta tsoron tunkararta take da magana don sau biyu ma kenan tana masife ta. Haka yau bakery ya zama babu daɗi don kowa ya san yau ran boss a ɓace yake. Hakan ya sa kowa ke taka tsantsan da ita, baya son ma ya shiga sabgar da zai ɓata mata rai. Ko da ma aka tashi ficewa ta yi ba tare da sun yi sallama kamar yadda ta saba da mutane ba. Kawai har yanzu haushi take ji ga kowa, ga maganganun shi sai yocin kunnuwanta yake. A dining ta iske daɗin nata yana cin abinci. Gaishe shi kawai ta yi ta haura sama, wallahi da za ta yi bin shi a marairaice a da. Hakan ya sa daɗin sanin duk yadda aka yi an taɓo ta, don idan ma Saudat ta yi zuciya ba kyau, abunka da mai haƙuri dama in yayi zuciya sai a hankali. Ashara, wai me ya faru ne? Ka bar ni ina ɓaɓɓatu kamar ma wani ɗan iska, in ji Sadiq a fusacin. Ko matsa Asharaf bai yi ba daga balancing da ya yi a kujera, idanun shi lumshe. Asharaf, what? Ya faɗa a tsawace kamar ma wanda aka tsakura. Wai me ke damun ka ne, Asharaf? In ji Sadiq cikin mamaki. You know what? Ina kusan makure ka a ofis ɗin nan wallahi, ka ji ko? Ina ruwanka da ni? Spare mana. A'a, a'a, ya faɗa a fusace. Kai faɗan iska ne wallahi. Me kai wa ɗiyar mutane ne ta fita tana kuka? Harara dalla mishi ya ce sai na ji shakuri sannan. Abe kira wannan tsohon banzan ka ce wallahi nan da kwanaki 3 idan bai zo zan yi canceling ɗin deal namu wallahi. Amma bakin ce me yasa? Shine na ce sai na ji ƙarfin makara ko? Get out da Allah. Bayan da ya iya ya tashi fice dan ya san halin mutumin nashi, yanzu za su yi faɗa. Jingina yayi da kujera yana ɗan jujjuyawa. You are in hot soup, I swear, ya faɗa yana tauna leɓɓansa. Kai, ni fa na gaji fa. Shi yasa na ce muku ni ba zan ci gaba da contract marriage nan ba. Da ƙyar nake karanta kamar wani dole. Sai na tattauna na ciza na haɗe, ba na iya haɗewa a lokaci ɗaya kamar da na saba muƙul muƙul muƙul. Sai na tattauna. Duka duka a nan gudun na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wallahi tallahi duk lokacin da kuka kalla na ɗan karanta kawai sai ku haƙuri da shaka har mu samu mu kammala labarin nan. Duk da ma dai ba a nemi izinin ta ba. Amma dai haka za mu ci gaba tana rubutawa.